Bahaushiya, babi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Ba na neman wani arziki daga gare su, kuma ba na buƙatar da su ciyar da ni. Lallai Allah shi ne kaɗai mai azurtawa kuma ma'abocin ƙarfi sosai. Suratul Zariyat, aya ta 56 da 58. Mutum a halittar da Allah ya masa zai bauta wa Allah ne shi kaɗai, inda za a bar shi, ya zama mai son Allah yana bauta masa ba ya yi masa shirka. Sai dai abin da ya ɓata wannan ɗabi'ar kuma yake karkatar da ita shi ne, abin shaiɗanun aljanu da na mutane suke ƙawata mata, na abin da sashensu yake yi wa sashi wahayi na ƙawatacciyar magana kawai don ruɗi. Shirka wata aba ce da ta zo daga baya, kuma ta kutsa kai ga halittar da Allah ya yi wa mutum. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, "Kin ga, dama kin san da wannan kika yi wasa da kimarki?" Ban san lokacin da ƙwalla ya zubo min ba, sai na ji na muzanta. Wanda ba musulmi ba kenan, ina kuma musulmi ya yi min wannan tambayar? Ƙirjina ne ya yi min nauyi sabida kukan da nake. Sauka ne a gadon na je banɗaki, ko da na fito ban same shi a ciki ba. Ɗankwalin kaina na cire zan yi sallah aka turo ƙofar. Miƙa min sallaya ne karɓa ne na shimfiɗa, inda nake tsammanin ita ce alƙibla. Tun da na fara sallah nake zub da hawaye ina kai wa Allah kukana, ko zai bi min haƙƙina. Ina idarwa na zauna addu'a har ya shigo. Tsayawa ya daga bakin ƙofa yana sauraron kukan da nake rerawa, tare da addu'ar Allah ya bi min haƙƙina. Taɓe baki ya cikin ko-in-kula ya ce, "Idan za ka yi addu'a a gurin Ubangiji mai ceto, sai ka fara da kanka, ka fara yin yaƙi da kanka." Shiru ya yi sannan ya ce, "Idan aka yi magana kun fi kowa zaƙewa a kan ku musulmai kuna da kamun kai. Duk wani mugun fasali yana ga addinin Kiristan. Ga shi mu da muke Kiristan ba mu yi abin da kuke yi ba." Shiru ne tun da na san duk abin da ya faɗa gaskiya ne, kuma a halin yanzu ban isa wanke kaina ba. Tagumi ne hawaye na zuba. Mai da hankalin shi ya kan wayar shi yana latsawa. Yau a karon farko da na ɗaga ido na kalle shi cikin natsuwa. Baƙi ne ba cancan ba, kuma yana da matsakaicin tsawo. Yana da komai daidai misali. Ba abin da yake ƙara mishi kyau kamar ƙwayar idanuwan shi, wanda suka kasance harara garke. Gashin kanshi a kwance take tamkar ta Fulani, wacce ta zagaye wadataccen sajen fuskar shi. Aƙalla Dr. Bature zai kai shekaru 39, domin ya fi Dr. Ahil. Tun da nake ban taɓa natsuwa na kare mishi kallo ba, ko ya san ina kallon shi ne ya ce, "Da kin rufe bakinki. Ban san lokacin da 'yan matan Hausawa suka ɓaci haka ba. Kina min irin wannan kallo haka kuma kina Bahaushiya." Sanyi jikina ya yi. Can muna zaune sai ga likita ya shigo ya gama duba ni, sannan ya sallame ni. Tun da muka fita bai min magana ba, har sai da muka iso wani gidan abinci da kanshi ya shiga ya karɓo mana. Yana shigowa ya ce, "Jesus." Cikin sauri na juya ina kallon shi. Miƙa min yayi sannan ya ajiye nashi a baya. "Tabbas rayuwarki tana cikin matsala. Domin yanzu haka Ahil ya shiga da ƙorafin kin ɓata mishi suna, ana gab da auren shi. Don haka ga abin da ke faruwa a group ɗinmu na ABU." Ya wurgo min da wayar cinyata. Tattaunawar da ake a kaina na gani. Wasu suna cewa a kore ni masu goyon bayan shi, wasu suna cewa kar a kore ni tunda saura kwanaki mu gama jami'ar. Shekaru 5 ana neman na shida. Kika ɓata shekaru 5 baki ɓata rayuwarki ba. Ke kuwa mai ya ja ki da wannan al'amari? A yanzu babu kuka sai dai wani irin baƙin ciki nake ji, wanda yake shirin tarwatsa min zuciyata. Wani irin nadama nake ji mara amfani. Kaicona, mai ya kai ni aikata wannan mummunan aikin? Juyawa ne sannan na juyar da kaina gefe sannan na ce, "'Ya ce kamar kowa, wadda ta taso cikin ɗabi'a da al'ada irin ta Bahaushe. Mai take so? Menene burinta? Babu wanda ya taɓa tambayar ta. Kalma ɗaya ce koyaushe take hawa kanta: ke Bahaushiya ce, ko me da ke gare ki zai zama irin na Hausawa ne." Tabbas, Bahaushiya ita ce macen da ke shimfiɗar da rayuwarta don kula da mijinta da yaranta. Ita ce mace guda da ke killacewa ƙarƙashin igiyar riƙon ɗa namiji da ke kiran shi ne mafi rinjaye a kanta. Sannan kalmar guda da yake nanatawa rayuwar 'ya mace kamar gilashin da ke riƙe da dungulmin hannu ne, kowane lokaci zai iya faɗuwa don ya tarwatse. Idan aka ci gaba da ganinsa to zai zama shuɗaɗɗen labarin rayuwarsa. Tabbas, bayan karatun allo babu buƙatar biyan ta da kururuwar zamani wajen tsoma hannayenta dumu-dumu don jan ta da tafiya a ƙarƙashin hasken nasarar da ke da jajayen kunnuwa. Ka fahimci wace ce Bahaushiya. Mu a cikin al'ummar Hausa an haife mu ne don mu ma mu haifa, sannan na ajiye mu ne don buƙatar kai.
Sabon Gari na Rabi, a ƙaramar hukumar Toro na jihar Bauchi. Mahaifina asalin 'yan jihar Kano ne, fatauci ya kawo kakansu garin na Rabi, Malam Korau daga ƙaramar hukumar Kura. Amma zuwan mu garin na Rabi muka zama 'yan Bauchi ko na ce 'yan Toro. Gidan Malam Manga shi ne gidan kakanmu, kasancewar shi ɗin ɗan gargajiya ne. Malam Babba yana da yara 12, babanmu ne na biyar a 12n nan, huɗu ne mata. Baba Yawale shi ne babba, sai Gwaggo Shatu, kafin Baba Bala, sai Baba Kabiru, sai babanmu Habibu, sai Gwaggo Hajaran Baba Haruna, sai Baba Iro da Baba Isuhu, sai Baba Habu, sai Gwaggo Kande da Gwaggo Auta. Murmushi na sake mai ciwo kafin wani siririn ƙwalla ya zubo min, sannan na ci gaba da cewa, dukkansu nan ba su jituwa kamar su kashe juna suke, ba don komai ba sai don dukiyar da aka bar musu. Babanmu ya tafi yawon almajiranci, a nan Allah ya haɗa shi da wani mutumin Kaduna, ya ɗauke shi har ya karatu zuwa aji biyar na sakandare. A lokacin da Malam Babba ya ji labarin Baba na karatun boko, kuma bayan gidansu ba a yi, sai ya tura aka dawo da shi, don dama ya yi sauka. Karatun bikin ne yake yi domin tsira da kimar shi, amma 'yan uwan shi suka zuga iyayensu ya dawo. Tun da ya dawo Alhaji Abubakar ya zo sau uku don ya koma, Malam Babba ya hana. Don haka ganin kar Baba ya tafi aka yi mishi baiko da Zainab innata kenan. Dakta, ban san yacce zan maka bayani a yacce aka tsani boko a gidanmu ba, domin duhun kan iyaye da kakanni har yau gidanmu suna da shi. Idan na ce zan maka bayanin yacce babana yake ba za ka yarda ba, domin shi fari ne sosai kamar ba shi ya haife mu ba, don ko innarmu tana da hasken fata. Lokacin da aka yi baikon babana da innata ba su da wasu shekaru, don babana shekarar shi 21 ne, inna ce mai shekaru 14. An saka aurensu bayan kaka, lokacin sanyi. Babana yana da matuƙar ƙulafacin boko, shi ya sa ya ƙi tsayar da tunanin shi a kan innarmu balle su shaƙu. Daga Sabon Garin na Rabi yake garin Gumau ya je makarantar boko a ɓoye. Ban san yacce zan maka bayanin yacce aka tsani boko a gidan ba, domin duk wanda aka ce ya yi boko to kafiri ne, don gani suke kamar ya yi ridda ya bar addinin Musulunci. Bari na gaya maka, akwai wani da ya yi karatun boko, wallahi gudun shi ake ta yi wai ya kafirta, abin tausayi. Ƙarshe bin shi aka yi da jifa, wai kar ya kawo mana masifa a gari. Babanmu ya taso da burin karatun boko, sai bai samu halin yi ba, da yake ya fara a inda yake almajiranci, sai Allah ya taimaka ya samu wayewa, domin kana ganin shi ba za ka taɓa yarda bai yi zurfin ilimi ba, idan ka gan shi da 'yan uwansa sai ka zata haihuwar shi suka yi. Saboda tsabar fitinar da suka sanya wa kansu. Na yi auren Baba da innarmu cikin amincin Allah, kuma suka zauna lafiya ba a jin kansu. Sai dai tun da aka yi auren ko shekara ba ta rufa ba aka sanya su a gaba, wai ya ƙi haihuwa saboda ya sanya wa ranshi karatun kafirci, al'amarin da ya kai har kunnen Malam Manga, ai Habib ya ƙi haihuwa ne saboda ya yi karatun boko. Yacce aka zuga kakanmu sai ya haura ya yi fam, don haka bai yi shawara da kowa ba, washegari bayan sallar asuba aka ɗaura wa Baba aure da Rakiya, wata 'yar abokin kakanmu. Shigowar Rakiya gidan ba ta rufe wata ba sai ga ta da ciki, abin da ya ƙara rura wutar rikici tsakanin 'yan uwan Baba da innarmu kenan, aka yi ta yi mata gori da habaici, shagwaɓe da banzar magana. Sam inna kamar ba ta ɗauki sunan Zainab ɗin ba, don ta cika sanyi da yawa, wani abin tausayi. Sai da cikin ya isa wata 4 ya zube, wanda Yadiko ta yi kamar ba za ta tashi ba. Ga Baba ya so a kai ni asibiti a Gumau amma fir Malam Manga ya ƙi. Haka Baba ya saka hannu bibbiyu ya zuba tagumi har cikin yana zaune aka ce cikin ya fita, saboda unguwar zoma ake kira. Iya wahaltuwa Yadiko ta sha, amma da yake ba ta da cikakken hankali, tana samun lafiya ta ci gaba da zabga wa innarmu rashin mutunci, abin da ya kai har ta yi wa innarmu sharri, wai ita ce ta zubda mata ciki. Duk yadda innarmu ta so kare kanta abin ya faskara, don haka ta amshi laifin da ba nata ba. Goge ƙwalla na yi sannan na ci gaba da cewa, a ɓangaren babanmu ya ƙi yarda innarmu za ta iya zub da cikin Rakiya. Haka suka ci mutuncinta ta kwana tana kuka, da zazzaɓi ta kwana har gari ya waye ta gaya wa babanmu. Cikin hikima da dabara ya ɗauke ta suka tafi asibiti. Allah cikin ikon shi ana gama duba ta aka ce ciki ne da ita. Farin ciki kamar Baba ya zub da ruwa a ƙasa ya sha. Da farin ciki suka dawo tare da alƙawarin ba za su bari kowa ya sani ba, sai cikin ya nuna kanshi. Tun da suka dawo Baba ya zame wa innarmu tamkar jela, Idan tana aikin wahala faɗa yake sosai, har ta kai innarmu ko ruwan wanka ba ta kai mishi, komai na neman lada ya hana ta, inda yake cewa, "Ba damuwa Zainab, ni zan yi aikin, Allah ya baki ladar." Wannan sauyin ya sanya aka shiga cewa innarmu ta yi wa Baba farraƙu da Yadiko, yana ji amma ya biris da kowa. Haka suka gama surutunsu babu wanda ya tanka musu. Kwatsam sai ga Yadiko Rakiya da ciki. Allah ya gani Baba ya so su je birni a duba cikin, amma suka ɗaura wa kansu muguwar al'ada. Haka suka zauna har cikin innarmu ya fito. Ranar da Yadiko ta ƙyalla ido ta ga cikin innarmu, ba ta kwana ba sai da cikinta ya zube, sabida mugun nufinta a kan innarmu. Sai aka shiga cewa to innarmu ta san abin da ta taka, sabida jahilci da duhun kai da rashin hankali irin na mutanen ƙauyen. Tafiya ta yi nisa inda ta saka mutanen da suke bayan Yadiko suka fara hijira zuwa bayan innarmu. A hankali komai ya sauya. Cikin innarmu yana cika wata 9 aka shiga kawo mata rubutu daga kakanmu Malam Manga. Tana sha tana shafawa a cikin. Sai da cikin ya wuce kwanakin shi sannan Allah ya sauke ta lafiya, inda aka samu mace. Murna a gurin Baba ba a magana. Dan tun da aka kawo ni gurin Malam Manga yake satar kallo na. Murmushi Malam Manga ya yi sannan ya ce, "Ina ba wa kowa zaɓi a kowace haihuwa musamman na fari. Sai dai wannan karon ka taimake ni na sanya mata Asma'u. A son iyayena idan namiji aka samu za su sanya mishi Abdallah, idan mace ce kuma za su sanya mata Amatullahi." Sai ga shi Malam Manga ya min huɗuba da Asma'u. Kasancewar Baba ya yi zaman maraya birni, sai ya ce to a kira ni da Husna. Haka aka yi kuwa. Husna ya karaɗe gidanmu. Idan na gaya muku girman gidanmu za ka sha mamaki, domin kuwa babban gida ne. Satin suna na zagayowa aka yi suna, inda dangin innarmu suka yi mata 19 na arziki tare da fatan baɗi su dawo suna, don sun ce da alama shukar da suka yi za ta yi yabanya da yaɗo. Sannu-sannu bai hana zuwa, sai dai a jima ba a je ba. Tafiya ta yi nisa ga Yadiko kullum ta samu ciki sai ya zube. Wani abin da ya kashe mata jiki shine yacce innarmu ta ba ta ni ba tare da ta nuna damuwarta a kaina ba. Wata na 8 innarmu ta fara wani laulayi mai zafi, dole ta sanya aka yaye ni. Abin da ya kuma ba wa mutanen gidanmu mamaki, yadda innarmu ta ce ta bar wa Yadiko ni duniya da lahira. Haka ya kuma ƙara wa innarmu daraja a idanun Baba har da kakanmu, kuma Baba bai yi wani damu ba. Yadiko da kanta ta haɗa min abincin yara irin waken suya da gyaɗan dawa kuwa daman akwai a gidan, aka fara bani. Har tana wa inna gori da cewa, ba fa abin da mai shan nono zai nuna wa Husna, domin komai nata cas ne. Murmushi innarmu take don ita babu ruwanta da ni tana fama da kanta. Duk yacce aka so ganin an raba kansu innarmu abin ya ci tura, dole aka zuba musu ido. Ina da wata 18 innarmu ta haifi Mubarak, wanda ta sha azaba kuma suka ƙi kai ta asibiti. Tunda ta sami kai lafiya sai ya ƙudura a ran shi ita ko Yadiko duk wanda ya kuma samun ciki to zai kai su asibiti. Wasa-wasa sai da innarmu ta yi haihuwa biyar, lokacin ina da kusan shekaru 8. A lokacin ne Allah ya nufa Yadiko za ta haihu. Sai da ko da aka zo haihuwar ya zo da gardama, duk yacce Baba ya so a kai ta asibiti suka ƙi fir, ai kuwa ya haukace musu. Dole aka kawo keken shanu aka fidda ta zuwa wani ƙaramin asibiti a garin Gumau. Ƙwallar da ya sauko idanuwana nake gogewa. Ina kallon shi ya buɗe gorar ruwa ya miƙa min. Kaɗan na sha sannan na miƙa mishi. Jiyowa ya zuba min ido. Wani irin kallo yake bin goran da shi sannan ya amsa ya rufe. "Baki ci abinci ba, kuma kina bani labarinki." Sunkuyar da kai ne sabida ban son yana kallo na. Har cikin jikina nake jin ƙarfin idanuwan shi. Ni bani jin yunwa ne. Ok, ina jin ki. Share ƙwalla ne a karo na biyu sannan na ci gaba da bashi labarina. Haka suka kai ta asibiti. Malam jinyar suka yi ta zagin Baba da innarmu. Tunda suka shiga da ita wani ɗaki ake abu ɗaya. Sai da suka kwana suka wuni sannan aka kira su bayan an fito da ita sabida ta galabaita ainun, da ƙyar ta ja numfashi. Innarsu babansu, ina neman yafiyarku don Allah ku yafe min. Kuma ku fita daga wannan ƙauyen don ba zai ƙare ku da komai ba sai baƙin ciki. Ni kam ba zan tashi ba. Amma don Allah ka sanya Mubarak da Husna su zama haske farin wata ga 'yan garin nan. Ina roƙonka. Ko da Mubarak ba zai yi ba ka tsaya Husna ta ilmantu, sabida jahilci har abin cikin ya ruɓe ya taɓa mahaifa. Tari ta fara wanda ya haifar mata da zuban jini. Cikin lokaci ƙalilan sai gashi ta burkice. Mayar da ita ciki aka yi tare da bata kulawar gaggawa. Amma ina, Allah ya fi mu santa, kuma ya amshi abinsa. Bayan ta haife yaro namiji gawa, wannan mutuwar ta ratsa zuciyar 'yan gidanmu.
Tare da girgiza su. Iyayena kam ba a magana, domin mutuwarta ta yi musu wata irin duka na musamman, ta kai ko magana Baba ba ya yi. Ni kam da nake tsammanin ita ce ta haife ni, sai da na yi jinya sosai mamana ta rasu. Bayan rasuwarta da wata 6 ne Baba ya shiga fafutukar sai na yi karatun boko. Fer Malam Manga ya ƙi sakamakon nuna illar haka yara suke lalacewa. Baba ya mishi bayani, amma da yake an zuga kakanmu ya ƙi sauraron shi, don haka ya bar wa Allah zaɓin abin. Ana cikin haka sai aka zo neman mutanen da za su yi wata kamfani a ƙasar China aiki domin tonar ma'adanai. Ɗaukar farko aka ɗauki babanmu, sakamakon yana da ilimi da kuma sani akan boko, ga shi aikin kowa na so. Lokacin da Baba ya fara aikin sai suka sanya shi a matsayin shugaban leburori, kuma shi yake biyan kowa wani lebura. Yana cikin wannan aikin da yake a Toro ake, sai da ya san yacce ya dawo da mu kusa da shi, kuma burin shi shine na yi karatun boko. A lokacin mu biyar ne, ni, Mubarak, Maryam sai Abdullahi sai Gaddafi. Mu biyu mata uku maza. Kawai sai aka sanya mu a makaranta ni da Mubarak. Allah ya taimaka babu wanda ya sani. Kuma lokacin ina da shekara kusan 9, da yake wani mutum ya ba wa Baba shawarar ya sa mu a na kuɗi, don lokaci sosai Baba ke samu. Yana aikin nan a can na Rabi yana noman rani, wanda ta sanya 'yan uwan shi suka fara nuna baƙin cikinsu a fili, amma Allah ya fi su. Muna makaranta cikin natsuwa har muka isa zangon farko, da yake na yi ƙoƙari da muka dawo sai aka kai ni aji huɗu, don da aji biyu nake. Haka rayuwarmu ya ci gaba da tafiya har na isa aji shida, wanda shi ma tsallake ne, ba wai don na fi kowa ba, a'a sai dai na girma da yawa a firamare school, don haka ina gamawa kai tsaye aka kai ni wata makarantar kwana da ke Bauchi da taimakon wani abokin Baba. Sai a lokacin Malam Manga ya ji labari, ya yi faɗa har ya yi fushi da babanmu, su kuma 'yan baƙin ciki haka ya yi musu daɗi. Kullum Baba sai ya je neman yafiyar Malam Manga, shi kuma ya ce yafiyar kenan ya cire ni a makarantar boko, amma babanmu ya ƙi. Baba ya yi wa Malam Manga bayani akan ilimin 'ya mace, amma fir ya ƙi fahimta. Nan ya ce in dai ba zai cire ni a makarantar ba kar ya kuma zuwa inda yake. Baba ya yi baƙin ciki akan abin da Malam ya yi mishi, amma ya shanye. Da farko bana ya so a cire ni, amma daga baya aka ba shi shawarar ya bar ni. So shi rayuwar nan da muke ciki babu abin da yake tafiya da mu kamar ƙarfin addu'o'i. Addu'a ita ce babban kariya. Don haka iyayena ba su manta da addu'a ba, sai abin da zai cika musu burinsu, musamman da ake son na zama ɗaya daga cikin mutane masu daraja. Bayan shekara 5 zuwa na gama FGGC, abin da ya sa na gama saboda ranar da muka je registration, a madadin a bani JSS 1 sai aka yi min a 2, don haka na ci gaba da karatuna. Kwatsam bayan dawowa na muka wayi gari Malam Manga ya rasu, abin da ya ɗaga hankalin yayun Baba da ƙannen shi, suka ce shi ne ya ajalin mahaifinsu, saboda kullum maganar tafiyar Husna boko da ita yake kwana yake tashi. Idan hankalin Baba ya yi dubu ya tashi sosai suka nuna cewa ai idan yana son su yafe mishi sai dai ya ɗauke ni ya ba wa yaron Baba Yawale aure na Manga ƙarami. Kan uba, kar ka manta a lokacin fa ina da shekara 18 zuwa 19, ta ya zan yarda da wannan shawarar? Ka ga Mangan ne? Wani ƙazami da shi babu ilimin Arabi balle boko. Murmushi Baba ya yi sannan ya ce ku tura a kira ta sannan a gabanku aka kira Manga. Idan ta amince da shi wallahi ba zan bar garin nan ba sai an ɗaura mata aure da shi, idan ba ta amince ba ni ba zan mata dole ba. Don haka aka tura na zo. Baba Iro shi ya min magana. Husna mun zaɓa miki miji da fatan ba za ki ba mu kunya ba. Kallon Baba ne kaina a ƙasa sannan na sunkuyar da kaina, hawaye na zubo min.
Ta ya ma zan auri mutumin da bai zauna ko a kilas ba? Ta ya zan kashe burin iyayena? Ta ya zan yi rayuwa da mutumin da bai san me ake kira da education ba? Ta ya zan rayu a cikin muhallin da ba su yarda da akwai ilimi ba? Idan na yi haka, na kashe sa ran iyayena da ƙwarin gwiwarsu daga kaina, ba za su kuma jin su tsaya wa wata yarinya ba. Ɗago kaina na yi cikin kuka na ce, "Baba Iro ni ba na." "Ba ki son shi?" In ji baban shi. Gyaɗa mishi kai na cikin shashshekar kuka. Ai barewa ba ta yi gudu ba ɗanta ya yi rarrafe. Habibu ni 'yarka ta ce wa ba ta son ɗana, to shi kenan. Amma ka sani, za mu maka adalci ɗaya, ka ɗauki iyalanka ku bar garin nan kafin mu saka yara su yi muku ature, tunda kun bar Musulunci.
Sanin mu Bahaushiya an haife ta ne don ta yi aure ta haifa mana yara.
Sannan mu ji daɗinsu. Iya namu mu kawo musu tsaba su surfa su daka su sarrafa shi domin 'ya'yansu. Bahaushiya ba ta da wata darajar da ya wuce ɗakin mijinta, don nan ne aljannarta yake. Amma kai tun ba a je ko'ina ba ka fanɗarar da 'yarka Bahaushiya, kamar yacce ka watsa wa malam ƙasa a ido, shi ne yau ta watsa mana. To muna nan da kai, 'yarkan nan sai ta rakito maka abin kunyar da sai ka rasa inda za ka sa kanka. Fita ka bar mana garinmu kafin mu aikata maka ba daidai ba. Tas suka ci wa Baba mutunci akan ya ce ba zai aurar da ni ba sabida ba na son manga. Gwara mu yi nisa da su sabida matuƙar suna ganin mu komai zai iya faruwa. Don haka suka hana Baba gadon shi, kuma suka hana shi gonar shi da yake noman rani. Mun dawo Toro sai abokin Baba Alhaji Ɗan Azumi ya ba shi shawara me zai hana na gwada yin JAMB, kuma alhamdulillahi Baba ya yi na'am da shi. Amma ya gaya mishi burin shi na yi karatu a fannin ilimin likitanci yake so, domin baya so wani ya sake rasa matar shi like him. Sai dai Alhaji Ɗan Azumi ya gaya mishi gaskiya idan yana son na yi karatun likitanci dole ya ɗauke ni zuwa Zaria na yi JAMB a can, kuma shi zai yi mishi hanya ya sama min takardar shaidar 'yar jihar Kaduna. To, JAMB zai min sauƙi. Gaskiya ba lokacin Baba ya yi farin ciki sosai, musamman da Allah ya haɗa shi da mutum nagari mai ba shi shawara ta gari. Bayan sati 2, Baba da abokin shi suka kai ni har Kaduna muka yi registration na JAMB, kuma suka bani lokacin da zan zo na yi jarabawar. Ganin yanayin garin Kaduna ya yi matuƙar burge Baba. Cikin jin daɗi ya ce wa abokin shi, gaskiya zan dawo nan da zama, ka ga tsakani tunda a nan na fara ƙuruciyata. Ai Kaduna ta yi, to ya aikinka? Ai mai sauƙi ne. Sai na kawo iyalina nan da zama sabida ba na son damuwar ahalina ya shafi rayuwarsu. Ai akwai reshen ma'aikatar mu a nan kuma za su baka transfer. Abin ya yi wa Baba daɗi kuma ya sanya shi farin ciki. Gidan wata ƙanwar Alhaji Ɗan Azumi suka bar ni. Baba da Alhaji suka tafi neman inda za su yi registration. Bayan sun sha ƙaramar wahala suka samu gurin. Ce musu aka yi sai sun fara nema min takardar shaida ta jihar Kaduna. Allah ya taimaka sun san mijin ƙanwar Alhaji shi ya yi musu jagora aka rubuta musu ƙaramar takarda kafin a ba su na asalin wanda zai iya ɗaukar kwanaki. A cikin kwana 2 suka gama min komai, sannan suka koma. Ni kuma na ci gaba da zama ina zuwa wani lesson class, kuma matar da take da suna Umma tana da kirki, sai da muka yi mako 2 kafin muka yi jarabawar, wanda muka gama tsurewa muka tsorata. Dama ni na cika medicine ne, kuma Allah da ikon shi ban samu point ɗin da aka buƙata ba, don medicine ana buƙatar point 300 ne, ni kuma na samu 280. Ko da na koma na Rabi, nan muhawara ya tashi, inda innarmu ta ce na nemi wani course, tunda su medicine suke buƙata, shi kuma Baba sai ya nuna na yi nurse, tunda point ɗina sun fi na nurse ɗin. Ƙarshe suka tsaya na yi nurse ɗin tunda akwai digiri ɗin shi. Tsarin ABU yana da matuƙar burgewa, mu ba su takura wasu ƙananan jarabawa, in dai har ka tsallake JAMB to magana ya ƙare. Bayan wasu kwanaki aka kuma kiran mu domin screening, muna gamawa aka turo mu gida da zungureren takardar registration. Kifa kaina ne akan cinyata na sake kuka mai mugun cin rai sabida na yi kuskure. Shiru yayi yana sauraron kukana. Ina cikin kuka na ji ƙarar waƙar church wanda suka fara. Za mu fara baitocin yabon Yesu mai cetonmu. Taɓa kan motar shi yayi, ya yi horn. Ɗago kai na ya tsira wa wayar idanu, sannan ya saci kallona. Kana ya yi picking call ɗin.
Sake baki na ina kallon shi saboda yacce ya zage yake shagwaɓa. Yesu ya albarkaci rayuwarki Mamma. God bless. Ina ka shiga ne? Ta tambaye shi. Murmushi mai sauti ya sake sannan ya ce, Mamma, kin san abokina Ahil yana aure, so that mu ne abokai. Satar kallo na yayi ya ga na kau da kai ina kallon window, da yake ya saka wayar a loudspeaker. God bless, Yesu ya albarkace ka. Amma yaushe za ka yi naka auren? Kullum da bana sai ta zo tana cikin damuwa. Mamma, tunda ta damu sai ta yi haƙuri, don idan baki manta ba saura sati 2 fa. Na sani, amma she worry about you. Mamma baki yarda da ni ba ne? Ya tambaye ta. Haba my son, kana tarbiyya na ne ba zan yarda da kai ba? Ai ko Joel da Daniel ban yarda da su ba kamar yacce na yarda da kai. My son, idan kana kan hanya sauka gefen titi, zan yi maka addu'a. Gangarawa gefen hanya ya yi sannan ya ce, Mamma na sauka, kuma na rufe idanuwana, na shirya ina sauraron addu'arki. Jesus, ga yarona a gare ka. Don't let evil eyes, evil people, And demons to come to him. Amen, amen, amen. Ya faɗa sau uku. Lord, protect my son from any bad ladies. Amen. Lord, blessing my son as a good person. So masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.